Da mu da yara, ga damuna ta zo, kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi.
Sai maƙociyarmu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
To haka nan muka baka mu, yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu.
2.5 miliyan na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000.
Al'ummar unguwannin Bulbula, Gama da Gayawa kenan da ke ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa a Kano. Ɗaruruwan mata ne ke cikin mawuyacin hali sakamakon rushe gidajensu da aka yi rana tsaka ba tare da wani bayani ba. Al'ummar da ke cikin gidajen haya a waɗannan unguwanni sun ce suna tsaka cikin gidajensu suka ji mota ta fara rushe musu gidaje. Daga bisani kuma wasu mutane suka farwa kayansu da cin ganima. A cewar su, gwamnati ta ce za ta ba su kuɗaɗe da za su kama wasu wuraren su koma, sai dai ba su yi aune ba, kwatsam suka ji an fara rushe musu gida ba tare da sanin su ba. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya mun kawo muku yadda aka shirya wata makarkashiya tare da yi wa gwamnan Kano rufa-rufa akan aikin sanadin rashin biyan haƙƙoƙin mutanen yankin haƙƙin su na gidaje da filaye. A wannan karan ma mutanen sun sake kokawa tare da aike da ƙorafin su kai tsaye ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya farka domin sanin ukubar da aka saka sa a ciki da sunansa. Mazauna gidajen hayar waɗannan unguwanni sun ce sai makota suka koma suka raɓe, wasu kuwa na kwana a titi saboda raba su da matsugunansu, duk da cewar ga yanayi na damuna, yara ga shekaru.
An ce mana za a ba mu hakkinmu, za su taimaka mana mu je mu samu 'yan gidajen da za mu tsuguna da mu da yara, ga damuna ta zo. Kuma yanzu an zo gashi sai rusau ake mana, ba yanda za mu yi. Mun je gidan hayar ma yanzu mun nema, mun nema, inda muka je sai a ɗura mana uban kuɗi. Ya mai girma gwamna, yanzu ya za mu da ranmu? Ga yara, ga ruwan sama ya sauko, ba mu da yanda za mu yi yanzu. Muna neman taimako gurinka inda kake taimaka musulmi, a taimaka mana, a share mana hawayenmu wannan hali da muka shiga.
Mota ta zo daga tafila tana ta bi tana rushe mana kayan mu duk a titi, ana ɗaukowa a wasu suna ɗauke mana kaya da an sace mana.
Duk dai abin da ya kamata aka ce mu je mu yi, muka buɗe banki, muka yi komai da komai, muka yi hotuna, muka yi cike-cike, muka kai musu. Shine aka ce duk wannan abin da muka yi na baya duk babu shi. Sai suka sake zuwa suka ɗauki sunayenmu, muka ba su lambar waya, muka faɗi komai da komai namu, sai ca suka yi to za su gan mu, kuma har yanzu ba su zo sun gan mu ba.
Dan kuka ma sai da nai, tunda ba mu sani ba, kawai gani muka an zo an fara rushe wancan gidan, tana jan kayanta, mutane suna ja mata, kaga asara ta same ta. To haka nan muka baka mu, yanzu haka ni ina gida, kwana na biyu ma a gidanmu. Mu ba ba mu komai ba wallahi.
Kuma nawa kuke biya kuɗin haya?
160,000.
Suka zo suka ce a tashi nan za su biya mutane hakkin su, kuma ba a biya ba. Aka zo aka ɓaɓɓare mana kwanuka. Yanzu ƙarshe ni ba 'yar gari bace ba, 'yar Gezawa ce, sai maƙociyarmu ce ta ban ɗakin kwana, nake kwana a cikin ɗakin.
Sun ce mana yau, sun ce mana gobe za su ba mu kuɗi. Litinin Litinin sun sa mana Litinin ya fi 10 mu tsallaka ramin nan. Mu dai a taimaka mana wallahi, yanzu ma makota muka kai kayan mu, ba mu da yanda za mu.
Duk kayanmu mun kai maƙwabta. Da an ruhe mana ɗakuna, bai yanda za mu yi.
Gaskiya Girusau aka yi, gidan haya nake, to kuma ina biyan kuɗi ₦80,000. To yanzu an rushe, kuma yanzu bikin ya nake ma yau, sai makota na tafi nake bikin.
Ba mu san komai ba, kawai sai gani muka yi ranar Juma'a an zo ga baki ɗaya an sa katafila ta riga ga baki ɗaya ta rushe mana da kaya. ‘Ya'yana kusan guda bakwai, bayan Allah a taimaka mana, kuɗin nan 100,000 muke biya na haya. Don Allah don Annabi, kusan ‘ya'yana bakwai, a mun taimakon musulunci, ba kuɗin nan gwamnati ta biya mu haƙƙinmu.
An rushe mana gida, gashi ba mu da wajen zama kuma.
Aminu Yusuf da ya mallaki wani filota a unguwar Gayawa ya ce a shekaru 4 da suka gabata naira miliyan 2.5 ya siya, amma da aka tashi za a biya shi suka ce za su bashi naira 75,000.
Kuma abin da na siya wannan wurin yanzu shekara 4 kenan, miliyan 2.5 na siye shi. Abin da aka rubuta cek za a ban 75,000, na ce ba zan karɓa ba. Domin ni wannan wurin in yanzu sai da zan yi miliyan 5 ko 6 za a iya saya abin kuɗi. Amma an zo an rubuta min 75,000, me zan yi da su? Alhali an ce za a bamu abin da za mu mallaki inda ya fi nan, kuma ba haka aka yi mana ba. In ma na yi ƙorafi, na yi ƙorafi har ma ba adadi.
A cewar su sun kokawa hukumar ACReSAL domin duba korafinsu, amma aka yi watsi da su. Dalili kenan da ya sa muka nemi ji daga kwamishinan muhalli na Kano kuma shugaban ACReSAL a Kano, Dr. Dahir Hashim, amma bai ɗaga wayar mu ba. Sannan mun aike masa da sako ta hanyar WhatsApp da SMS, bai ce uffan akai ba. Dama ba wannan ne farau ba.
Domin ko a baya mun sha neman ji daga gare shi kan batun haƙoƙin al'umma daban-daban, amma ya yi biris ya ƙi sauraron mu. Duk da cewar doka ce ta bamu damar ji daga gare shi kan zargin zagon ƙasa a kansa. Ko da yake shiru ma amsa ce. Sakamakon kyauta zato da suka yi wa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, suka koka tare da neman ya sa a bincika domin bi musu haƙƙinsu. Tun dai aka fara aikin zaizayar ƙasar da aka warewa maƙudan kuɗaɗe, aikin da Bankin Duniya ke ɗaukar nauyi ta hannun gwamnonin arewacin Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.